Baba Hukuma, a dai magana ta farko, ya muka ji da haƙuri babban wannan rashi da aka yi a ƙasa baki ɗaya?
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Haka ne.
Tunda Ubangiji ya faɗa ya ce dukkanin mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa.
Gaskiya.
To wannan haka yake. Saboda haka ba wani abu mamaki ba ne. Malam Muhammadu Buhari wa'adi yayi, lokaci yayi cewa ba zai wuce wannan ranar ba.
Haka ne.
Kuma kowa da wa'adinsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuma kowa ita yake jira.
Haka ne.
Don haka muna ta'aziyya a madadin mamallakin waɗannan gidaje na talabijin da rediyo na Muhasa da shugabanninmu masu gudanar da al'amura a gidan nan, Hajiya Aishatu Sule da kuma Hajiya Halima Djimrao, da sauran shugabannin sassa da ma'aikata gaba ɗaya na wannan gida. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kan Muhammadu Buhari.
Amin.
Allah ya gafarta masa. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
Amin, amin. To labarinmu na farko dai zai fara da batun gwamnatin tarayya da ta ayyana hutu ga ma'aikatan dukkan Najeriya a yau Talata a matsayin ranar hutu saboda 'yan ƙasa su yi jimamin rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Wannan kuma sanarwa ta fito daga ministan harkokin cikin gida Mr. Olubunmi Tunji Ojo. Ya ce an ba da hutu ne bayan samun sahalewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Gaskiya ne. Gwamnati tarayya ta ba da hutu, kuma yau gaba ɗaya ana wannan hutu.
Na'am.
Dukkanin bankuna da makarantu da ma'aikatu na gwamnati a nan Kano da Abuja da sauran sassa na Najeriya duk a rufe suke. Ana wannan hutu, kuma al'amari babu shakka wannan abu da gwamnati tarayya ta yi ta cancanci yabo.
Haka ne.
Kuma girmamawa ce ga shi Muhammadu Buhari marigayi da kuma iyalansa da tarayyar Najeriya. Domin na farko a jabanta shi tsohon shugaban ƙasa ya yi shugabancin ƙasar nan har karo na uku.
Haka ne.
Karo na biyu, karo na ɗaya, na biyu a farar hula.
Gaskiya.
Karo na farko a matsayinsa na soja. Kuma duk wannan mulki da ya yi ya ba da gudunmuwarsa, ya yi iya abin da zai yi wajen ganin cewar an Najeriya ta samu ci gaba. Ya ba da gudunmuwarsa matuƙa da gaske. Saboda haka abin da shugaban ƙasa yi ya kyauta matuƙa da gaske. Ni tun da na fara yaba shugaban ƙasa tun batun da ya tura mataimakinsa da wasu ministoci Yana jin rasuwar, ya ce a daren da Buhari ya rasu, ya ce jirgi ya tashi, jirgin shugaban ƙasa ya kai da ministoci manya-manya aka kai su.
Yana jin rasuwar. Haka ne, aka je aka taya iyalansa alhini.
Aka yi ta kaiwa da komowa, aka taya su alhini da 'ya'yan Muhammadu Buhari da sauran 'yan uwa da suke London, aka taya su alhini, aka shiga aka fita har a gama abin da za a gama. Yanzu zancen da ake yi, gawar shi marigayi ta baro birnin London kamar labaran da muka samu da ƙarfe 6 na safiyar yau. Kuma ke san agogon mu yanzu da na Ingila kusan ɗaya ne.
Kusan ɗaya ne.
Lokacin namu ɗaya ne yanzu.
Haka ne.
Idan ƙarfe 10 ne a Najeriya, a can Ingila ma ƙarfe 10 ne. Nan ƙarfe 6, to can ma jirgi ya baro filin jirgin sama na London da ƙarfe 6 na safe.
Haka ne.
Kuma ana sa ran zai iso birnin Katsina da misalin ƙarfe 12
12 na rana. Na'am,
To daga nan ne kuma ake sa ran za a yi jana'izar shi marigayi Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Babu shakka hutun da aka bayar ya yi daidai.
Haka ne.
Kuma wannan zai ba mu dama, duk dai kamar yadda Allah faɗa cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma, kullu nafsin za'iqatul maut.
Maut, haka ne.
Wannan babbar aya ce, kuma ya nuna cewar duk ran da aka duk abin da aka busa masa rai, ko mutum ko dabba ko aljan ko tsuntsu ko ƙwaro ko wa, dukkanin wanda yake da rai aka busa masa rai sai a ɗanɗana mutuwa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Wannan haka take, kuma tana kan kowa, kowa jiranta yake.
Haka ne. Gaskiya.
In kika duba yanzu da yawa daga cikinmu wasu babu uwa, babu uba, babu jikoki ga jikaru gaba kakanni gaba ɗaya.
Ina.
Wasu suna da uwa ba su da uba, haka dai abin yake.
Haka ne.
To a hankali a hankali haka yadda muka zo, kamar yadda mata kuke faɗa, da ɗaiɗaiɗaya muka zo.
Kuma da haka za a koma.
Da za mu koma. Kullum ina tunanin wannan abu na mata da suke faɗa, yawanci mata sun faɗa in aka yi mutuwa sai ka ji ana cewa to haka haka aka yi, da ɗaiɗaiɗaya muka zo.
Da ɗaiɗaiɗaya za a koma.
Kuma Za mu koma, eh. To wani Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa.
To, amin ya Rabbi.
Kuma Allah ya kyauta namu zuwa.
Amin, amin. To baba kuma muna dai ta magana ne dangane da wato shirye-shiryen gudanar da jana'izar tsohon marigayi tsohon shugaban ƙasa, wanda ga dukkanin alamu ko kuma mu ce akwai wani abu da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi, ya kafa kwamiti wanda za su gudanar da wannan, wato inda za a gudanar da jana'izar.
Ƙarƙashin ministoci 16. Ministoci ɗaiɗaiɗaiɗai na Najeriya guda 16 su ne za su jagoranci gudanar da wannan jana'izar. Kuma kamar yadda kai bayani, gawar za ta iso ƙarfe 12, kuma an sa ƙarfe 2 daidai za a gudanar da jana'izar a garin Daura, haka ne ko?
Haka ne. Kin san daga Katsina zuwa Daura din ai babu nisa sosai.
Ba nisa sosai.
Ba zai ma kai awa 1 ba. Amma abin da yasa aka shirya hakan, saboda kin san yanayin tafiya. Idan ka tashi yin ta kai ne da ita. Amma an ka fara ta to kuma ita ce da kai.
Gaskiya.
Sai yadda ta kasance, shi sa watakila aka tsara hakan. Mutum da yanzu haka Kano ɗin nan ma a jabunta. Duk wurare da kika gani za ki ga bakin mutane, za ki ga bakin motoci da bakin motoci na 'yan sanda, wanda na san baki ne suka cika garin nan na Kano. Wasu ba za su je Katsinan ba. Wasu daga nan Kano za su wuce garin Daura domin su halarci wannan jana'iza.
Haka ne.
Da yawa daga cikinsu ba sai sun je Katsina ba, tunda za a yi cunkoso da yawa. Kuma abin da yasa aka sa, ina ganin shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya naɗa wannan kwamiti mai mutane, mai ministoci 16. Wannan ma girmamawa ce na ɗaya.
Haka ne.
Na biyu, saboda irin manyan bakin da za su shigo Najeriya.
Gaskiya ne.
Tunda a jiya tsohon hadimin shi shugaban kasa Bashir Ahmad ya sanar a shafinsa na Facebook cewa ana sa ran shugabannin ƙasashen Najeriya biyar za su halarci wannan jana'iza.
Allah sarki.
So kin ga dole a yi tsari mai kyau, dole kuma a kafa kwamiti na manyan mutane, kamar a ce inda mukamin minista ba ƙaramin mukami ba ne.
Gaskiya.
Dole ne su tsara da su karɓi bakin nan da yadda za a samar musu da masauki, tunda ba lallai shugaban kasa da ya shigo Najeriya yau a ce ya zo jana'izar a Daura, an yi jana'iza an gama, a yau zai koma kasarsa ba, zai yi wahala. To kaga dole a yi wannan tsare-tsaren, ya za a tsara yadda za su shigo, in suka shigo yadda za a samar musu da abin hawa, yadda za a samar musu da yadda 'yan jami'an tsaro za su raka su bayan nasu jami'an tsaron, yadda za su rako su daga Katsinan misali idan an yi jana'iza na sallar gawa an gama, yadda za a tafiyo da su a zo har garin Daura, a zo a gama jana'iza, watakila a dan zauna a dan yi jawabai, a yi masa addu'a, sannan in an kammala a dawo Katsina. Sannan manyan bakin na san akwai masu koma Abuja, kamar shugaban kasa misali idan an gama na san cewar dole Abuja Saboda haka waɗannan shugabannin ƙasashe na duniya da za su zo dole bakinsa ne.
dole zai dawo ba. Haka ne.
Su da su zai koma Abuja kuma a zauna a yi abubuwan da za a yi, abin nan da ci gaba da addu'o'i, sannan kuma watakila wasu su koma a yau, wasu watakila kuma sai gobe.
To daga cikin shirye-shiryen da za a yi akwai faretin ban girma wanda aka ce za a gudanar kafin a kai shi ga makwancinsa.
To wannan al'ada ce
al'ada ce ta soja, Allah sarki.
tunda shi tsohon soja ne. Kuma na biyu tsohon shugaban kasa ne. Saboda haka al'ada ce wannan zamu ce ba ta musulunci haka ne.
ba. Ta musulunci ba,
Mu abin da muka sani shine ayi mutum jana'iza a kai shi ga kushewarsa. To wannan na jin an tsara ne saboda a matsayinsa na tsohon shugaban kasa tsohon janar na soja.
kuma na Kuma dama duk wanda ya rasu Haka ake yi masa.
haka ne. Haka ake dama.
Musulmi ko ba musulmi ba.
Wannan tsari ne Tsari ne na gwamnati wanda da kuma soja.
masa wannan faretin na ban girma.
Dole sai an masa wannan girmamawar kafin a kai ga kushewarsa. Wataƙila zai iya yiwuwa a yi kafin a yi sallar jana'iza, ko kuma sai an na tabbata ne za a yi.
Za a yi kafin a filin jirgin sama za a yi kafin ma a kai shi
wannan kafin a kai shi Daura, wanda anan za a yi masa sallah din. Wannan shine nake ganin tsarin da ya biyo, wanda na san ya saba da mu tsarin musulunci.
Gaskiya.
Da tsarin musulunci ba a san wannan ba, amma tunda a matsayinsa na tsohon shugaban kasa babu yadda za ka yi, dole ne a wannan girmamawar saboda duniya tana kallo da sauransu. So wannan shine tsarin. Kuma na san cewa kamar da shi Bashir Ahmad ya faɗa, biyar ɗin nan da ake shugabannin ƙasashen nan ba lallai su tsaya iya biyar ɗin ba.
Gaskiya.
Tunda kin ga ko shugaban ƙasar India ne ya aiko da saƙonsa na alhini da ta'aziyya ga gwamnati da al'ummar jihar da al'ummar Najeriya da kuma iyalan marigayi.
ta'aziyya
Kuma a ciki yake cewa a madadin al'ummar India biliyan 1 da miliyan 400 al'ummar India Eh, aka yi faɗa shi binan shugaban ƙasar India.
gaba ɗaya.
Yace a madadin al'ummar India miliyan 1,000 da miliyan 400 yana yi wa al'ummar Najeriya alhini da jajantawa na Muhammadu Buhari.
Allah sarki Mutuwan nan ta zaga duniya, ta kaɗa duniya ma za mu ce gaba
ɗaya. Da ya ji labarin rasuwarsa Hajiya Binta, ya ce ba abin da ya zo zuciyarsa da kwakwalwarsa sai irin tarurrukan da suka yi da Muhammadu Buhari.
Allahu akbar.
Ce Muhammadu Buhari ya zo India, shi ma ya zo Najeriya. Kuma sun haɗu a tarurruka irin na ƙungiyar renon Ingila wato Commonwealth, sun haɗu a London, sun haɗu a Australia, sun haɗu a ina ne.
Sun yi mu'amala, an tattauna mu'amaloli na dangantaka tsakanin ƙasashen Najeriya da India. Yace wannan abun shi yake zuwa masa kansa da tunani.
Allah
Yace ya yi alhini matuƙa da gaske na rasuwar Muhammadu Buhari, ƙwarai da gaske, da ke cewa yana a madadin al'ummarsa ya masa fatan Allah ya gafarta masa kuma Allah ya ji kansa.
Amin, amin. To su ma gwamnonin arewa maso yammacin Najeriya sun bayyana kaduwarsu kan rasuwar tsohon shugaban ƙasar ƙarƙashin jagorancin shi gwamnan jihar Katsina, Umar Dikko Radda.
Gaskiya. To kin san su ma gwamnoni a jabanta, kin san cewar shi Muhammadu Buhari takararsa ta shugaban ƙasa 2003 kenan ko?
Haka ne.
Wannan takara da ya yi ya taimaka mutane da yawa sun ci zaɓe.
Allah sarki.
Guguwarsa a lokacin nan ta siyasa, shi sa ba za a taɓa manta da shi a siyasar Najeriya ba.
Haka ne.
Ya ba da gudunmawa matuƙa da gaske. Waɗanda suke ba wasu ba ne a siyasance, idan da su za su tsaya Inda su za su tsaya takara ƙashin kansu, ba su isa su ci zaɓe ba a lokacin nan.
Sun zo sun zama wasu.
Amma guguwarsa da ƙaunarsa da 'yan Najeriya suke ta sa suka samu nasara, wasu suka zama gwamnoni.
Sai gashi suka zo Da sosai. Ƙwarai da gaske.
Yanzu ko da gwamnan Katsina, shi tsohon gwamna kai zan ce wannan Aminu Masari, Aminu Bello Masari.
Haka ne.
Ko shi ai guguwar Buhari ce isa a ci shugaban ƙasa, a ya ci gwamnan jihar Katsina.
Gwamnan jihar Katsina.
Dan a lokacin nan in shi zai tsaya ta shi da shi a matsayin sana Aminu Masari, tsohon speaker, zai wahala ya ci wannan zaɓen. So akwai ire-iren su da yawa wanda guguwar nan ta Buhari da ya fito Najeriya ana son sa a lokacin nan. Al'ummar Najeriya suna son canji da sauyi.
Gaskiya
Wannan yasa da yawa wasu sun zama gwamnoni, wasu sun zama sanatoci, wasu sun zama 'yan majalisar tarayya, wasu sun zama 'yan majalisar jihohi.
Haka ne.
Wannan ya taimaka musu kuma ba za su taɓa mantawa da Buhari ba, inda mutum ba butulu ba ne.
Gaskiya
Ya jabanta ba za su taɓa manta da Buhari a siyasar Najeriya ba. Ya ba da gudunmawa matuƙa da gaske.
Gaskiya ne.
Kuma a lokacin nan al'ummar Najeriya suna son canji, ɗaukacin al'ummar Najeriya suna son a kawo samu sauyi na shugabanci a lokacin nan. Kuma ya zo ya jagoranta.
Sosai kuwa.
Ko shi kansa shugaban ƙasa na yanzu, Bola Ahmed Tinubu, ai ya ci gajiyar Buhari. Abin da yasa duk da cewa akwai abubuwa da suka faru, ana ganin kamar a lokacin da ya takara shi marigayi baya son Tinubu ya yi takara misali, amma ba dan shi Buhari da ai Buhari ya ce ya ma haƙura da takarar shugaban ƙasa.
Haka ne.
An ba da wannan labarin cewa ya ma daina siyasa Amma Bola Tinubu ne da manyan 'yan siyasar Najeriya suka haɗu, suka zo suka roƙe shi har a Daura, suka je suka roƙe shi, dan Allah dan annabi muna neman alfarma ka dawo siyasa.
Kwata-kwata. Suka ce ya dawo. Kuma Allah ya kaddara sai ya yi karo biyu.
Muna son kai takarar shugaban ƙasa Kai takarar shugaban ƙasa. Domin abin da yasa a lokacin nan da ake wannan rigimar, in ba Buhari ba, Allah ya gafarta masa, babu wani ɗan siyasa da zai iya zuwa ya kara da Jonathan a lokacin da jam'iyyar PDP in ba Buhari ba.
A wannan lokaci.
Shi ya san Tinubu inda takara zai tsaya ba da ke ga nasara ba.
Subhanallah.
Amma wannan abin ne yasa dole suka ga cewar in dai ana so a samu nasara akan jam'iyyar PDP a lokacin nan, to lalle ne a zo a yi maja a haɗu.
Gaskiya ka.
Sannan wa za a ɗora? Suka kallaci gabas da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya takara sau huɗu a lokacin nan sai Muhammadu Buhari. Babu wanda suka fahimci cewar gabas da yamma, kudu da arewa ake son sa a Najeriya irin Muhammadu Buhari.
Aiko a wannan lokaci Najeriya ta an yi zaɓe, kuma a wannan lokaci da aka ce marigayi Muhammad Buhari ya ci zaɓe, Najeriya duk inda za ka shiga saƙo da lungu za ka ga kowa al'umma a cikin farin ciki ake.
An yi zaɓe a lokacin Buhari ake. Ƙwarai kuwa. To da kai ki.
Ko ina. Dan ba zan manta ba, wani abin dariya da zan baka, wallahi akwai haka masu irin buƙata ta musamman a kan jaki ya taho yana ɗaga hannu yana "Sai Buhari, sai Buhari."
Abin da yasa na ce-
Allah sarki.
Ai sosai.
Kai.
To abin da yasa nake ce miki Amin.
Allah ya ji kan maza.
Abin da yasa nake ce miki shi shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu ya ci gajiyar Buhari. In ba dan Buhari ya tsaya wannan takarar ba, ya samu nasara har sau biyu ba, to shi Tinubu ba zai samu dama har ya zo ya samu takarar ba ma har ya ci.
To fa.
Domin abin da ya sa lissafin yadda ya taho, inda Jonathan ya zarce a lokacin nan ya yi tenuwa biyu, to a lokacin nan kin san mulki ba zai zauna a abin nan ba, a arewa zai dawo.
Haka ne. Haka ne.
To idan aka yi din shi kuma abin nan, shi kuma Bola Tinubu, duk da cewa su suka kafa APC ɗin, ka gane ku, to yana ganin ai yana jin tsoron PDP saboda a lokacin tana da ƙarfi. Kuma PDP lokacin ta cika bakinta cewa sai ta shafa shekara 70 ko da nawa ne mulkin Najeriya.
tana To fa.
So wannan abubuwan ya sa kaga ai kasancewar Buhari an karɓe shi, shi yasa ki ga cewar har Bola Tinubu ya samu dama shi ma, tunda gwamnatinsa ce, jam'iyyarsa ce, kuma jagora ne na jam'iyyar a ƙasa baki ɗaya, har ya kai ga samun damar ma ya fito ice ai yau shi yake bin bashi, tunda ya faɗi wannan magana ɗin, shi yake bin bashi, shi ne zai zama shugaban ƙasa a yanzu, shi yake bin bashi. A lokacin nan dai ba a san tone-tone, amma ba a yin gorin da bai wa shi ba rigayi ba akan cewar shi ma ya masa, shi ma yanzu dole masa.
Allah sarki. Shi ma yanzu dai masa shi Allah ma ya kaddara ba zai gani ba.
So wannan shine Yawwa, to shine nake cewa ya ci gajiyar Muhammadu Buhari, kasancewa ya ci shugaban kasa har ya yi wa'adin mulki biyu. Wannan ne yasa shi ma ya samu dama a wannan jam'iyyar ya dora har ya kai ga nasara.
Tofa. To yayin da ake shirin gudanar da jana'izar shi marigayi tsohon shugaban ƙasa, wasu al'umman Najeriya da yawa suna ganin cewar ko za a iya samun wanda zai iya maye gurbinsa a fagen siyasa.
Wato gaskiya ne, babbar magana ce wannan, kuma al'amari ne babba. Abin da ke faruwa shine samun irin Muhammadu Buhari yana da wahala. Abin da yasa na ce haka, ba wai ba za a samu ba, Allah babu abin da bai iya ba, kuma yana da iko akan komai. Amma abin da ke faruwa, kamar yadda na gaya miki, wato shi mutum ne kamar yadda tsohon shugaban kasa Da Abdulsalamu din, da shi Olusegun Obasanjo, da shi Babangida, Badamasi Babangida, Ibrahim Badamasi Babangida, sun aiko da ta'aziyarsu, sun yi bayanai akan halayen shi marigayi.
Abdulsalam Abubakar. Allahu akbar.
Abinda Babangida yake faɗa, yake cewa na san Muhammadu Buhari tun 1962, lokacin da suka haɗu a kwalejin horas da jami'an sojoji ta Kaduna, lokacin bata zama NDA Kaduna ba. Ya ce a nan suka haɗu suna ƙananan, suna yara matasa. Ya ce tun a lokacin na san shi mutum ne mai haƙuri, kuma wanda baya shiga abin da bai shafe shi ba.
Kuma ga riƙon amana.
Yace kuma yana da shiru-shiru, yana da riƙon amana. Sannan ya ce duk abin da ya faru a lokacin nan, in wani abu ne ma shi gurinsa ake zuwa, ce Buhari kaza kaza kaza, zai faɗi gaskiya, a ce ai shi ba ruwansa, gabas ne.
Sarki, Allah.
Tun a lokacin nan. Saboda haka yake cewa an yi asara. Ya ce Najeriya, demokradiyyar Najeriya ta yi asara, kuma ya ce sojojin Najeriya sun yi asara.
Kuwa.
Ya ce domin irinsu ake buƙata a yanzu. Kin san shi janar na soja ba maganar ritaya fa.
Babu.
Idan al'amari ya taso, ko me za a iya cewa ya dawo soja.
To fa.
Ko tsohuwa ko mai tsufansa, yana da gudunmuwa da zai bayar. Shi ne Babangida yake faɗi wannan magana. Shi kuma wato Obasanjo ya yi bayanai dogwaye.
To fa.
Shi Babangida ya ce duk da cewar mun samu saɓani da Buhari a wurare daban-daban, tunda kin san shi masa juyin mulki ai.
Eh, a lokacin.
A lokacin nan. To ya ce duk da cewa sun samu saɓani tsakaninsu, to amma duk da haka ba zai hana ya faɗi gaskiyar abin da yake akwai ba, ba zai hana ya faɗi gaskiyar abin da Buhari yake a matsayinsa na mai gaskiya da riƙon amana Da kuma haƙuri da kau da kai akan abubuwa da yawa.
Da riƙon amana.
Yace kuma Obasanjo kuma a nasa ɓangaren ya ce Buhari ya yi ƙoƙari a gwamnatinsa. Ya ce ya samu gwamnati a lokacin nan mai wahalar gaske, yanayin da Najeriya take ciki, ba ma Najeriya ba, da duniya gaba ɗaya, saboda mun fito daga COVID-19, wato cutar nan da aka yi fama da ita.
Haka ne.
Duk duniya ta mana fama da abin da ake kira economic recession, wato rugujewar tattalin arziki. Ba Najeriya ce kaɗai ba. Saboda haka aka shigo wannan halin, kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewar ya tafiyar da Najeriya a haka. To kin san ita rayuwa, dan adam tara yake, bai cika 10 ba.
Gaskiya ne.
To abin da nake sa nake cewa za a iya samu a mai da Buhari, ba kuma lalle a same shi ba, saboda in kika duba gudunmuwar da ya bayar a lokacin da ake so 'yan Najeriya, tuna an ce ita siyasa jama'a ce siyasa.
Sosai kuwa.
Kuma an ce jama'a su ne kasuwa, ba tala rumfuna ba. Haka ma mai waƙa ya faɗa.
Haka ne.
A lokacin nan al'ummar Najeriya suna buƙatar canji.
Haka ne.
Abubuwa sun yi kikikaka a Najeriya, harkar tsaro ta lalace. 'Yan Boko Haram sun kama jihohi da ƙananan hukumomi da yawa a Najeriya. Hare-haren nan barkatai. Nan Kano mun ga irin wannan hare-haren a masallacin Juma'a, a wurare daban-daban.
Wanda ba za a taɓa mantawa da shi.
Kowa ya zo iya wuya, an rasa yadda za a yi. 'Yan siyasar ba su da tabbas. To a tunaninsu su cewar samun canjin shi zai kawo sauƙin wasu abubuwa. Kuma lokacin nan gaskiya ya kawo sauƙin.
Ya kawo. Ai yana ɗaya da shine abu na farko ma daga cikin ayyukan da ba za a taɓa mantawa da shi ba.
Ya kawo sauƙi a lokacin nan. Gaskiya ne.
Wato yaƙi da Boko Haram, saboda ya yi yaƙi da su ba kaɗan ba.
Yaƙi da Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. To a lokacin nan kin gane ko abin da ya faru, wato yadda al'ummar Najeriya Sama da kusan miliyan 200 suka ɗora nauyi akan shi Muhammadu Buhari, sun yarda da shi ya zo ya takara. Kamar yadda na gaya miki, da ya ce ya daina siyasa.
Haka ne.
Amma suka finciko shi, ya dawo siyasar, kuma ya kewaya Najeriya gaba ɗaya, ya ce talakawa su zo, kuma talakawa suka amsa, aka samu canji a lokacin nan. To wannan abun zai yi wahala a yanzu a samu wani ɗan siyasa wanda zai bugi ƙirji yanzu. Ko wannan majar da aka yi, Hajiya Binta, da ake cewa ta ADC, 'yan haɗakar siyasa sun haɗu, ba zai yiwu a irin ta Muhammadu Buhari ba zamanin APC ta wannan lokacin ba. Yadda aka haɗin gaba ɗaya, a ce yanzu wannan majar ba zai yiwu yadda kasancewar Muhammadu Buhari ɗan takara ya haɗa kan gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiyar Najeriya, suka zama abu ɗaya ake amsawa, suka zama magana tsintsiya ɗaya ake magana.
Maɗaurin ki
maɗaurin ki ɗaya. Aka haɗu aka yi abu ɗaya.
Aka ɗinke, ba ka jin kansu.
Gaskiya ba na jin yanzu akwai wata jam'iyya da za a yi a Najeriya komai maja ɗinta, da za a samu aminci da yadda da za a samu irin wadda aka samu lokacin da Buhari ya zo ya takara a APC 2003.
wadda za a samu mai haɗin kai
Zai yi wahala, saboda a yanzu abin da ke faruwa shine akwai rashin aminci a tsakanin 'yan siyasar, akwai rashin yadda a tsakanin 'yan siyasa, akwai rashin amana a cikin 'yan siyasa a yanzu. Shi isa zai yi wahala a yanzu a samu wani ɗan siyasa ƙwaya ɗaya tilo a jabunta wanda zai zo ya haɗe kan 'yan siyasan nan, ya ja su a yi wata maja irin ta APC 2003.
Gaskiya kam.
Wallahi ajiya Zai yi wahala.
Babu. Babu.
In baki manta ba, wato ni na halarci taron da aka yi a Zamfara da aka haɗa jam'iyyun nan. Wallahi tallahi yanzu kika san za a cinye Buhari a lokacin nan.
A wannan lokaci.
A lokacin nan, eh, kowa magana Buhari ke. Kina jin yanzu a ɗan siyasar Najeriya akwai wanda za a yi masa wannan?
Babu.
Ai al'amarin da ya zama wannan yanzu ADC da aka ce an haɗu, ɗan haɗakar siyasa sun haɗa ƙarƙashin ta Zaria ADC za su zo su yi adawar, amma har yanzu abin da ke so shi ne a yanzu abubuwan da ke faruwa a jam'iyyar ta ADC din shine kowa haɗama ta shugabanci ta yi masa yawa, kowa shugaban ƙasa yake so. Peter Obi shugaban ƙasa, har ya fara cewa shi yanzu ma shi wa'adi ɗaya zai na mulki, in ya gama zai dawo da arewa, wai a yi rubutu ma a yi alƙawari.
Subhanallah.
Mai girma Atiku Abubakar, tsohon shugaban ƙasa, shi ma ya ce shugaban ƙasa, shi ma ya fara faɗan abubuwan da zai wa 'yan Najeriya. To yanzu kin ga ta yaya za a samu shugabanci, ta yaya za a samu tsari a yi maja irin ta wancan lokacin, wanda a lokacin nan Buharin nan ma da kyar aka kawo shi ba, ya yadda ma zai takarar shugaban ƙasa ne.
To, ban katse ka ba, Baba Hukuma, bari mu ɗan yi waiwaye kaɗan a gurguje, mu ɗan kalli wasu manya-manyan ayyuka da ba za a taɓa mantawa da ba da marigayi ba Buhari ba. Kaga dai na farko muka ce akwai Boko Haram. Na biyu ya samar da sufurin jirgin ƙasa. Wanda kuma na uku shine batun noma. Na huɗu shine abin nan da ya samar na N Power. Ka gane? Wato rabon tallafi Ga matasa.
ga matasa.
Akwai tituna da ya samar. Manya-manyan tituna a ƙasar nan. Akwai kuma asusun bai ɗaya. Sannan akwai gyaran hali. Duka dai ga su nan. Akwai shirin fallasa barayin gwamnati. Akwai dokar man fetur. Yaƙi da rashin ɗa'a, wanda daman baya son cin hanci. Kasan har ya fitar da wani mai ake cewa masa wani lokacin da aka yi batun
wa'adin mulkin su na farko na soja.
Yawwa, na saboda an haɗe ne irin ayyukan gudunmuwar da ya ba wa Najeriya shi fa.
Wanda ake cewa wai lokacin da kina da
ya ke da rashin da ina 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 wane mu. To ka gani, wa'annan suna ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka wanda ba za a taɓa mantawa da marigayi Muhammadu Buhari ba.
Da ake manta ɗaya. Babban jigo, jiya na faɗa a shirinmu na 'yan ina maka dosa na wannan gidan talabijin mai albarka, na ce babban abin da 'yan Najeriya za su gode a marigayi shugaban ƙasa Buhari shine babu irin matsin lambar da bai fuskanta ba, Hajiya Binta.
Babban. Cin hanci da rashawa.
Ya cire, ba wannan ba, ya cire tallafi.
Yaƙi.
Ya ƙi. Ba yadda ba a yi ba ya cire tallafin man fetur ba, Hajiya Binta. Aka buga da turawan da gidan da wai, sai da ya gangaro ya zo ya danka wa Bola Ahmed Tinubu.
Allah sarki, shine ba zan manta ba, ina jin a satin da ya gabata ne ko sati 2 da suka wuce mun yi a cikin wannan shiri wanda shi hadiminsa Malam Garba Shehu yake cewa yawanci wasu daga cikin 'yan Najeriya suna gani cewa Muhammad Buhari marigayi Zagon ƙasa yayi wa shi Bola Ahmad Tinubu da ya cire tallafin man fetur.
Ba zagon ƙasa bane.
Ba zagon ƙasa bane ba, ai shine nake faɗa.
Wato
na ce maka mun karanta a cikin wannan wanda yake cewa su daina ganin cewar hakan ne, ba zagon ƙasa yayi masa ba.
Wato kin gan babban alherin da yake faruwa yanzu, inda a ce tun a zamanin gwamnatin Buhari aka cire tallafin man fetur, to a ce mun shigo mun ratso wannan wahalar tun zamanin Buhari,
ba za a manta ba.
Muka shigo muka dira a wannan halin da muke ciki na Bola Ahmed Tinubu, to da yanzu ɗan Najeriya da yanzu rarrafe ke.
Gaskiya.
Bai sai taka ba.
Haka ne.
To amma babban alherin shine yayi haƙuri, yayi juriya, abin da shi Tinubu ya kasa jurewa. Shi sa daga hawansa, saboda dalilin da Allah ne ya sani, shi ya sani, ya ga cewa ran da za a rantsar da shi a ranar bai ce komai ba sai da ya fara cewa ya cire tallafi.
Subhanallah.
Me dalilinsa? Me hujjarsa? Allah shi san abin da yake akwai.
To.
Amma shi Buhari kaga ya daure, ya cije Hajiya Binta, ya kiyarda.
Allah sarki.
Sai da ya tura masa tukuna. Yasa an baki manta ba, Buhari ya sha faɗa yake cewa sai an ce gwandani, duk da abin da 'yan Najeriya suke, sai an ce gwandani da wanda zai zo din.
Allah sarki.
Saboda abin da yasa ya san duk wanda ya shiga gwamnati, ba ma gwamnati ba, ko a gidanka, matsalolin gidanka, wani in zai ji matsalar gidan wani, wallahi sai ruga guje.
Gaskiya ne.
To balantana gwamnati irin ta Najeriya wadda take cike da marasa gaskiya, da mu talakawan, da shugabanni, da sauran mabiyan, gaba ɗaya mu bamu da gaskiya, muna da matsaloli, Hajiya Binta. Wannan shi yasa kinga da Buhari ya zo ya sha fama da wahala.
Allah sarki.
Ayin baki manta ba, ya ce zai ya alƙawarin naɗa ministoci masu gaskiya da riƙon amana.
Sosai.
Kuma sai da ya shafa wata 8 zuwa na 9 kafin a naɗa ministoci. To abin da ke faruwa a lokacin nan ba shi ne zai dole yana da mutane wanda ya ɗora musu amana, ya ba su amanan, su za su zaƙulo masa mutanen da suka san masu amana ne.
Allah sarki.
An sha kawo masa mutane da yawa, ga wane da wane da wane minista, amma zai tura wa jami'an tsaron DSS, hukumar tsaro, ta je ƙarƙashin ƙasa ta yi masa bincike.
A yi masa bincike.
A ƙarshe sai ga cewar waɗannan mutanen ba su cancanta ba.
Ya Allah.
Wani an kama shi ya taɓa sata, wani an kama shi ya ci amana gwamnati, wani tsohon waye, tsohon waye, dukkaninsu tarkace ne.
Subhanallah.
Amma wallahi babu yadda bai ba ya samu wanda yake so din, amma a ƙiƙiwa. A nan cikin gida kuma ana yi masa matsin lamba cewar ai ya ƙi naɗa ministoci, ya tsaya shi kaɗai yake tafiyar da gwamnati, babu majalisar zartarwa.
Subhanallah.
Musifar timar yawa.
Allah.
Wata 9, Hajiya Binta, da rantsuwarsa ba ministoci, ba majalisar zartarwa, mutane suna ta kuni guni guna guni, 'yan jaridu suna ta rubuce rubuce. Shi kuma ya san abin da yasa ya kasa yi din. Amma a ƙarshe wala ba da zai, saboda yanayi na Najeriya, tarkacen da su ya kawo.
Dolansa sai an
waɗannan tarkacen ba yadda za a yi. Kuma shi shugaban ƙasa idan ba da ministoci na gari, wallahi Hajiya Binta, ba yadda zai yi, duk irin ƙoƙarin da zai yi, wallahi ya san matsala. To ba yadda zai, dole yadda da wannan ministocin aka fara tafiya haka, aka yi ta fama, a zo a yi wannan, a yi wannan, a yi yaya, to haka dai al'amura suka zo har ya rasa ma yadda zai da abubuwan nan, har ya zo rashin lafiya nan ta kama shi, aka kai shi ƙasashen waje kusan sati 2. A lokacin na kamar rahotanni suka bayyana, Buhari bai san ma yadda yake ba. Aka dai Allah da ya bashi lafiya ya dawo ya ci gaba da wannan tafiya da sauransu.
To, Allah ya ji kan marigayi tsohon shugaban ƙasar mu Muhammad Buhari, wanda za a gudanar da jana'izarsa a wannan rana ta Talata da misalin ƙarfe 2 na rana, wanda kuma ya rasu yana da shekaru 82 a duniya, da 'ya'ya 10 da kuma jikoki da dama da kuma 'yan uwa. Allah ya masa rahama, Allah isa aljanna ce makoma. Wani abu da yake ɗaure min kai, ko kuma ce yake ɓata min rai, ko yake ɓata wa musamman al'ummar Najeriya, wanda wasu ɓata gari, dan ɓata gari za mu ci, da suke ta aibu, suke faɗar kalamai waɗanda suke ba su kamata ba, ba su dace ba da marigayi. Duk da dai alhamdulillahi za mu iya cewa kusan kaso 99 cikin 100 duk wanda zaka ji ya furta kalami ne na fatan alkhairi da addu'a, wanda wannan kaso ɗayan su ne za mu iya cewa sun ɗan yi wannan ɓatanci. To me kake, me zaka ce dangane da wannan batu?
Kin san ita rayuwa dama, harkar rayuwa wani abu ne da ke faruwa.
Na'am.
Yanayin da muke ciki a ƙasar nan, kowaye ya mutu za a iya masa haka, saboda yanayin da muke ciki ba daɗi. Kasan mutane ba su da kirki.
Amma
Kamar da na gaya miki yanzu, kamar da nake gaya miki yanzu, mutanen mu ba mu da kirki.
Haka ne. Gaskiya.
Muna da matsala. Yanzu misali, duk abubuwan nan da ke faruwa, ai Muhammadu Buhari, kamar yadda shugabanni suka ba da shaida a kansa, har ma waɗanda suka ce a shugabanci sun samu saɓani, kamar irin su Babangida, ya ce sun duk da saɓanin da suka samu, amma gaskiyar magana gashi abin da ke akwai.
Haka ne. To, alhamdulillah.
Amma a yanzu misali mutum ya fito bayan bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, ko musulunci ya hana mu idan mutum ya rasu musulmi ka ringa faɗan aibinsa.
Haka ne, ko ka faɗi alkhairinsa ko kuma kai shiru. Wannan hadisi ne ingantacce.
Ita rayuwa da ke ganin ta, ko ita mutuwa, aka ce munnar mutuwa munnar banza.
Gaskiya.
Muhammadu Buhari, kamar yadda na faɗa, ya kamata a gode masa wasu abubuwan da ya yi. Kuma shi ɗan adam ne.
Gaskiya ne.
Ɗan adam kuma dukkaninmu masu laifi ne.
Sosai.
Wasu laifukan da muke yi ai ya nanninka na abin da ake tunanin wai Buhari ya yi.
To, kuma waɗanda ma suke faɗan ai ba su da masaniya, tunda kai ba da idonka misali ka gani ba, yanayin kuma da ka ji babu wanda ya wuce Allah ya ɗora masa wannan yanayi.
Idan misali aka zo akan maganar mutane da suke wannan abubuwan, ai jahilci ne ba nawa ba.
Haka ne. Ba ƙarami ba.
Domin duk lokacin da kake murna wane ya mutu, yanzu akwai wanda aka ba labari jiya, yaro na ya dawo daga makaranta, ya dawo daga, ya je lecture, ya dawo daga duty, yake ce malamin su ne yake gaya musu a aji, yake ce masa akwai wanda a daren da Buhari, a wannan daren da ya mutu, yake murna, yake cewa Buhari ya mutu, ya Allah ya taimake shi, abu ya samu biyan bukatarsa, ko ba zai taɓa yafe masa ba.
Daren da ya rasu,
Kin san wani abu?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ashe bai sani ba, bai fa awa 3 zai mutu ba.
To ka gani?
A daren ya mutu shi ma.
To ka gani?
So kaga kenan shi yanzu ake tunanin zai dubi, zai gamu da Ubangiji.
To.
Shi yanzu yana tunanin shi ma zai nemi Ubangiji ya yafe masa kurakuransa
Shi bai san me ba. Alhamdulillah, har yanzu addu'a ake wa wannan bawan Allah. Har yanzu bakuna da malamai da yara ƙanana da gashi nan fatan alkhairi ake masa.
Kuma addu'a, Hajiya Binta.
To shi kuma da ya hakan waye ya san shi?
Addu'a. To gashi ka gani, ita addu'a da ke ganin ta, abinda malamai suka gaya mana shine idan za ka yi addu'a na farko, kafin addu'a ka ana kyautata ta samu karbuwa, abinda ake so ka yi wa al'ummar musulmi addu'a gaba ɗaya.
Haka ne.
Musulmi na duniya, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka sa su a addu'arka. To idan kana musu addu'ar, mala'iku suna ce ba kai ma Allah ya amsa mata ka.
To.
To ko kin san su mala'iku bakin su mai tsarki ne.
Gaskiya ne.
Bakin su ba sa komai sai ambatan Allah. Yayin da suka ce maka kai ma Allah ya amsa maka, magana ta ƙare.
Shikenan.
To shi yasa ake so duk lokacin da kai sallah, kai addu'a Allah ya ji kan al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Jumlatan musulmi gaba ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah Ubangiji ya rafa su da kuncin kabari da musibar kabari, Allah ya sa su aljannatul firdausi. Wannan ita ce addu'ar da kowane musulmi yayi.
Allahu akbar.
Idan kai kanka kake ba, domin kanka za ta dawo kai ma.
Gaskiya ne.
Saboda ka duk wanda yake wa Muhammadu Buhari muguwar addu'a, kansa za ta dawo.
Kansa za ta dawo bi izinin ta'ala.
Kuma kansa yake lalatawa.
Gaskiya ne.
Tarbiyya ce ba mu da ita.
Gaskiya.
A ilimi ne yake mana karanci, musamman in ka shiga social media, kafa sadarwar nan ta social media, za ga abin takaici, maganganu na jahilci, maganganu na rashin tarbiyya, na rashin da'a.
Kuma abin da zai baka ma takaici, wai har wani ya iya ɗaukar wannan abu ya ce zai yi sharing saboda kai ka tura kawai ka samu mabiya. To menene a ciki?
Eh, ai wato kin gane yanayi ne muka zo kan muka samu kanmu a ciki, abin nan neman kuɗi ya shige mana gaba, ya wuce mana gaba. Abin da ake buƙata shine ka buɗe wani shafi wanda za ka dinga samun dala, kana maganganu na shirme. Ka duba yanzu kwanan baya wani aka wanda yake wanka da kwata ɗin nan, da irin wani abubuwan, da wani mai zuwa shi kuma kawai shi ne nuna gawa.
Subhanallah.
Akwai wanda na ga ta nuna mahaifinta tsirara, gawa ta ɗauko ta sa shi a wuya, ga fuskarsa an zare rai ba rai hajjabinta, amma ta nuna shi a social media wai mahaifinta ne ya mutu, a taya ta da addu'a.
To ka ɗauki abin da bai kamata ba ka ce za ka tura kawai saboda ka samu.
Ba dan wani abu bane fa wannan ba wai dan Allah ta yi masa addu'ar ba, a'a, ta yi ne dan ta sami liking, wato abin nan, ta samu karbuwa, har ta samu wani abu, wani abu na duniya, ta samu kuɗi.
To don haka shine nake gaya maka, ai bai kamata a ce su kuma waɗanda suke ganin irin waɗannan ɓata gari suna wannan abu na jahilci, na rashin tarbiyya, ka ce za ka ɗauka wai kai ma bari ka tura, saboda ka tura wai a gani gashi abubuwan da ake yi, kuma alhalin kai wannan abun fa ƙarshen ta yayi maka ciwo.
Eh, ka tura. Wai a gani. To ka gani?
To ka gani?
Wannan shi ne. Ko an yi ma ciwo, ai ba ka jifa ba ka tura ba.
Eh, to haka ne.
To wannan shine nake ganin kuma alhamdulillah malaman mu da yawa yanzu ni inda nake jin daɗi, Hajiya Binta, malamai da yawa sun fito yanzu. Kaga Daurawa ya fito a social media yana ta faɗa cewar Bello Yabo ɗin na Sokoto, Malam Bello Yabo ya ci cewa yi ma A madadinsa da al'ummar musulmin Najeriya, al'ummar Najeriya gaba da ya yafe wa Buhari.
Wala duk inda ka shiga. Ne. Shikenan.
Abin da faɗa kenan.
Kowa.
Saboda ka ba wani malami da naga ya fito, babban malami Da ya fito ya aibata wannan bawan Allah.
Allah sarki. Allah sarki.
Ku babu wani babban mutum a Najeriya da ya fito ya aibata wannan bawan Allah.
Kuma abin da zai daɗa baka takaici, ɗan arewa musulmi Hausa Fulani su suka dinga yin wa'annan abubuwan. Ta yaya 'yan kudu yanzu nan gaba idan wani dattijo ko kuma wani mai shekaru ko kuma wani Bafulatan Hausa, bahaushen mutum, Bafulata ne kamar kwatankwacin, don za mu iya cewa kwatankwaci ya fito ya kuma tsayawa takara, za su ce a bari, ai sun ga abin da wane yi kaza da kaza, an ce ai gani ga wane.
Sosai. Ya isa wani tsoron Allah.
Yawwa.
Ai san wani abu ma. A yanzu misali, in banda mu yan arewa, ai mu ne ba mu san kanmu ba.
Gaskiya ne.
Mu ne ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ciwon kan shugabanninmu ba. Amma shugabanni a arewa namu na arewa suna iya ƙoƙarin su domin ci gaban da ake samu a arewacin ƙasar nan. In ka je kudu misali, akwai wurare da kwanan nan wani yaro na ya dawo daga Taraba State, daga ya bi ta Taraba ya shiga Enugu da sauransu, bauta a ƙasa. Irin yadda ya ga tsarin rayuwa, ya ce kai, ya ce baba mu gode Allah arewa.
Gaskiya.
Ya ce ba su da tituna, babu maganar wutar lantarki. Ce wurare da suka je, ƙauyukan, ƙauyen da suka je, ƙaramar hukuma ce amma ba wutar lantarki.
Haka ne.
Ba wuta. Yace kuma mota ba ta zuwa garin daga sati sai sati. In ko za ka zo garin ba ranar sati ba, sai ka biya wani ƙarin kuɗi a kawo ka garin. Saboda haka shugabanni a arewa, duk da irin abubuwan da suke faruwa, dole a yi uzuri, amma ana ƙoƙari wajen ayyukan raya ƙasa. Kuma misali, ita rayuwar da ke ganinta, shi musulunci yana da tsari, yana da ka'idodi.
Haka ne.
Yayin da mutum ya mutu, babu abin da yake buƙata in dai musulmi ne, Wallahi sai dai kai masa addu'a.
Sai addu'a. Da fatan alkhairi.
Da fatan alkhairi, domin kai ma tana kanka.
Kuma baka san ƙarshen ka ba.
Baka san ƙarshen ka ba.
To.
Baka san yadda zaka cika ba.
Gaskiya ne.
Kuma kana yi ne kai ma kana wa Allah laifuffuka.
Sosai.
Kana yi wa ɗan uwanka musulmi laifuffuka.
Haka ne.
Kana so ya yafe maka, kana so ya maka afuwa kai ma.
Gaskiya.
Idan baka yi wani ba, yaya wani zai maka afuwa kai ma?
Gaskiya ne.
Idan baka yafe ba kai ma, yaya wani zai yafe maka?
A da yawa.
Idan aka ce za a ja munta duk ba za mu yafe wa juna ba, ai kaga duk muna da matsala gaban Ubangiji.
Sosai sosai.
Yayin da aka tashi gaban tashi alƙiyama in aka ce a'a, ai kawai ramo gayya, na cuce ki ko kin cuce ni, a'a ni sai mun je gaban Allah. A gaban Allah fa ba a fita fa.
Ba a fita.
Ba wanda ya isa ya ce yau yana da garanti zai je gaban Ubangiji ya fuskanci Ubangiji.
Haka ne. Haka ne.
Yana gani ba da ba garanti a gaban Ubangiji.
Ka san farkon ka, baka san ƙarshen ka ba.
Abinda aka ce ranar tashi alƙiyama din, ɗa zai ga uwarsa, uwa za ta ga ɗanta, kowa i gudu.
Hasbuna.
Miji za ta ga matarsa, matarta, matar mijinta, miji ya ga matarsa, amma kowa guduwa sai.
Nafsi.
Ba nafsi nafsi, ba wanda zai yadda ya gamu da wani ya tsaya da shi saboda tsoron tashin tashina, kar riƙe rigar kin jaja mutane.
Hasbuna.
Saboda haka wannan al'amari babban al'amari ne. Mutane ya kamata a ringa zuwa makaranta ko yaya.
Gaskiya ne.
Wallahi rashin zuwa karatu ne.
Dama da yawa waɗanda waɗannan abubuwa suke faruwa, ko mu ce suka aikata, za mu iya kallon su marasa tarbiyya da kuma rashin ilimi.
Rashin ilimi.
Saboda idan mutum yana da ilimin addini daidai gwargwado, yana da ilimin kuma zamani daidai gwargwado, ba zai aikata abin da suka aikata ba.
Wato kun ga ɗan littafin nan da ake sawa tsakanin magariba da isha a majalisunmu masu albarka a Kano.
Haka ne.
Allah ya ba mu masallatai masu albarka, majalisai ga sunan kala kala.
Gaskiya ne.
Za ka ga an ajiye littafi, ko baka da littafin, ka je ka zauna a Riyadus Salihin wal Murjan, hadisai ne gangariya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwarsa, yadda ya tafiyar da rayuwarsa, yadda sahabbai suka yi abubuwan su, suka kawo hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wallahi mutum yana zuwa ko minti 10 zai yi a jabunta, zai ji wasu abubuwan da za su canja ma rayuwarsa, zai ji wasu abubuwan da zai zo ba zai irin wani abu na jahilci ba ko kaɗan.
Gaskiya ne. To kaga wannan za mu iya cewa kira ga su manyan malamanmu, musamman ɓangaren arewa, kai har ma kuɗin gabaki ɗaya. Wannan ƙalubale ne babba a gare su da su sake zage damtse, su kuma tasowa a sake fito da batutuwa wanda za su daɗa wayar da kan al'umma da kuma gudanar da majalisi daban-daban akan irin wannan Yau abubuwa yake faruwa, musamman akan cin mutunci da cin zarafin shugabanni.
Haka ne. Haka ne. Abubuwa da ke faruwa. Wato bari ki ji wani abu.
Da wayanda suke rayan da wayanda Allah ya wa rasuwa.
Malaman mu suna iya ƙoƙari. Ba ki manta ba, a zanga-zanga nan da aka yi ta yunwa, wani irin zagi ne ba a yi wa shugabanni ba, malamai ba.
Haka ne. An yi amma musamman Ba an yi musu, amma yanzu ne abin da ya fi kona min rai, shugaba ya mutu kuma ka zo kana aibanta shi.
Haka ne. Gaskiya ne. Ai, ko ba shugaba ba.
To don haka ka gani malamai ko ba shugaba ba.
Dan uwanka musulmi zaki ka aibata shi, wallahi ba daidai ba ne.
To.
Saboda kamar muna kira kamar da kika faɗa din a wannan dandamali, muna kira a wannan shiri, lallai Na farko, mu ɗaiɗaikunmu musulmai, mu san nauyin da ke kanmu, mu sani cewa rayuwar nan fa ba ita kenan ba. Mu sani cewa mu ma akwai tsarin da Ubangiji ya ɗora mana za mu bi na rayuwarmu. Ba haka kawai Allah ya bar mu ba. Allah ya halicce mu don mu bauta masa, haka Allah ya faɗa. Ya halicce mu don a bauta masa, ba don wasa ba. Saboda haka ya kamata mu yi ringa ƙoƙarin neman ilimi ko ya yake. Hajiya Binta, ko a rediyo yanzu zaka ka zauna a gidanka, akwai shirye kamar muna Muhasa Rediyo.
Akwai shirye-shiryen da za ka ilmantu sosai.
Muna da shirye-shirye na musulunci wanda in ka zauna a gida, wallahi babban malami zaka zama kai ma.
Sosai.
To mu ringa sauraron malamai, muna jin wa'azi, muna jin nasiha, muna zuwa dan littafi mu sa ko ya yake, mu ji abin da Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce.
Haka ne.
Wannan zai wa rayuwar mu jagoranci, zai sa mu yi rayuwa mai albarka, zai sa idan mutuwar mu ta zo kuma mu samu Allah ya taimake mu mu cika da kyau da imani. Amma idan muna yawan zage-zage, zagin shugabanni, cin mutuncin shugabanni, ko ba su mutu ko ba su mutu ba, cin mutuncin yan uwanmu, zagin yan uwanmu, wallahi talla ya kamata mu jama'a a daina waɗannan abubuwan. Su suke haɗuwa su kama mana matsala na rashin ruwa ɗin nan, na kamfan ruwa da matsalolin rayuwa. Kaga abubuwa sun daƙile mana, Hajiya Binta. Mutum ka ji ka kasa gaba, ka kasa baya, gaba da baya, Hajiya Binta.
Ka rasa kuma menene.
Ka tashi gidanka ba abinci, ba kuɗin cefane.
Mu ne muke ɗora wa kanmu duk abubuwan da yake samu.
Sabon Allah da muke da irin wannan abubuwan, wallahi yana taimakawa matuƙa da gaskiya, Hajiya Binta.
Sosai sosai. Ƙalubale ga su kansu iyaye da malamai duka, wannan abu ne fa da ya kamata a ce gaba ɗaya an haɗu. Kaga iyaye suna da rawar da za su taka yayin da suke tare da 'ya'yansu a gida, su riƙa nusashe da su abubuwa masu kyau, tunda tarbiyya kenan. Haka ne. Su kansu malaman makarantu, tun daga kan makarantun boko mu gangaro, ko kuma mu fara mu ce makarantun allo, makarantun islamiyu, sannan a tafi makarantu na addini daban-daban, sannan a zo a tafi makarantun boko mataki daban-daban. Duka akwai rawar da malamai za su taka akan daƙile irin wannan rashin tarbiyya da yake faruwa.
Kuma mu kanmu, mu kuma da muke ba, kin ga misali mutum ya gama makarantar ya ki zuwa, misali dan islamiyyar da kai da ka gama nan kai kai aure, ka dan samu ka fara zuwa kasuwa, kai abin da ya gaban ka, kawai gari ya waye, ka buga mashin ɗinka ko ka kunna motar ka, ka tafi sabon gari.
Ka je ka dawo, ka
je ka dawo, kawai ka so nama da tsire da fura, ka zo gida ka cika koshi ka kwanta, ba abin da Ya za a tunani zo maka na addinin ka?
Ta yaya tunani zai zo
Wataƙila sallar ma da ake alwala daga tsarki tukuna, ba yi tsarki mai kyau ɗin da zai iya yiwuwa ya bari alwala ta yiwu ba. Ita kuma shi kuma sallah tana fara tun daga tsarki ne. Sai an yi tsarki sannan za a zo a alwala, sannan za a zo a tsaye da sallar da ya kamata a tsayar misali. Ba na manta akwai hadisi wanda sanannen hadisi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi yana masallaci a zaune, wani bawan Allah ya zo yayi nafila. Na ka'ida dama idan ka shigo masallaci ba za ka gaida koma waye a masallacin, ba za ka gaishe shi ba sai ka yi wannan raka'a biyu na gaisuwar masallaci, wanda ake kiranta malamai suke kira. Ya zo ya yi raka'a, ya yi sallar nan, yana sallah ya zo ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa koma kai sallah. Ya sake koma ita da sallah. Ya sake zuwa ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba.
Allahu akbar.
Malamai suka ce sai da ya haka ya kai sau uku ko sama da haka. A ƙarshe ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni iya abin da na iya kenan.
Allah sarki.
To shi manzo Allah ya koya masa sallah. To saboda ita sallah ba kawai na gada ba ne.
Gaskiya ne.
Kawai na gada, na ga ana yin ta shekara da shekaru ana sallah, ina in zo in yi haka. A'a.
Haka ne.
Akwai littattafai na salati sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, yadda annabi ya sallarsa. Dole ne mu ƙoƙari ko a rediyo ko a wuraren majalisi mu koyi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah. Idan ba mu sallah yadda manzo mun kwatanta ba, tunda zai yi wa mu yi yadda yayi.
Haka ne.
Amma sai mun kwatanta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai mun yi koyi da yadda yayi, sannan za mu samu albarka Allah, sallar mu ta karbu.
Kuma sannan tana gyara halaye, munanan halaye sosai.
Tana gyara Haka aya ce ta faɗa cewa tana gyara halaye kuma tana abun nan, tana maganin laifuka ƙanana da manya. In dai mutum yana sallah, yana tsaye da sallah, kuma sallar ta karɓu, alamun karɓuwar sallah shine kaga cewar ka rage laifuka Ƙananan laifuka da suka rage wannan dama na yau da gobe.
Sosai. Tana saita wa ɗan adam tarbiyya.
Tana saita ɗan adam tarbiyya. Akwai ƙananan laifuka wanda babu yadda za ka yi, dama sai ka yi su, amma sai dai a ringa istighfari ƙanana ƙanana, amma ba manyan ba. To waɗannan abubuwan duk sallah tana hanawa.
Gaskiya ne.
Idan har ta karɓu an yi ta yadda ake. Saboda ka lalle mutane farko tukuna mu tsaya tsayin daka mu tsaye da sallah, mu koyi ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, mu iyayi mu koyi da yadda yi. Kamar yadda na faɗa, zai wahala kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
Gaskiya ne.
Amma dai a kwatanta yin yadda yi din, a yi koyi, Yadda za mu samu ta karɓu, yadda halayenmu da ɗabi'unmu za su canja, mu samu albarka, sannan kuma mu samu rayuwarmu ta albarka. Matsalolinmu na rayuwa, talauci da yunwa da musifan nan, Allah ya shigo ciki ya kawo mana sauƙi, mu samu sauƙin rayuwa a ƙasar nan tamu.
Amin, amin. To alhamdulillah, kaga da irin wayannan abubuwa da suka faru, wasu mazauna garin Jos, babban birnin jihar Plateau, sun gudanar da salatul ga'ib ga shi marigayi.
Allah sarki. Marigayi, bayin Allah. Masha Allah.
To ka gani.
To kin ga alamu ne na yana ransu.
Alhamdulillah, wannan abu ne mai kyau sosai.
Kuma kin ga wannan mutane ba za a ce abin nan bai saba, bai yi musu wani abu misali.
Misali.
Eh, amma dai sun yafe masa, alamu sun yafe masa.
To ai shi ba za ma ka ce wai ga shi abin da mutum ya yi ba.
Duk wanda kai wa salatul ga'ib.
Shugaba ne ya shugabance ku, kuma dan adam ma dai ai mutum tara yake, bai cika 10.
Wannan shi ta ce magana.
Yawwa,
To kin ga dai misali, duk da hakan su duk wanda ake kare su a wani guri ba zai iya zuwa garin da za a yi ma jana'iza ba. Yi ma salatul ga'ib alamu ne na cewa ya yafe maka, ya gafarta maka, kuma zai nema maka afuwa da yafiya ta Ubangiji.
Haka ne.
Kaga wannan shine tsaruwar rayuwar musulmi. Shi ya kamata mu yi. Mu ma kullum na faɗa, Hajiya Binta, muna yi ne don kanmu. Idan ka ce Allah ya ji kan hukuma, to kai kanka kewa kai ma, domin addu'a za ta kanka ma, mala'iku su ce kai ma Allah ya ji kanka.
To Allah ya ji kan marigayi a tsohon shugaban ƙasa, Janar, ko kuma mu ce Malam Muhammad Buhari, tunda ya mutu ne ba yana kan mulkin soja ba.
Malam Muhammadu Buhari. Gaskiya ne.
Magana ta ta ƙarshe, zan iya cewa in dambu ya yawa baya jin mai. Al'umma su sani haka, duk yanda shugaba yake so ya ga ya fitar da kowa haƙƙinsa, zai iya daidai gwargwado.
Sannan bana manta akwai wani tsohon gwamna da yake mana, sai na faɗe shi ba, Malam Ibrahim Shekarau ya sha faɗa, yace ya kamata mutum ya zamanto yana wa mutane uzuri sau 70.
Yawwa yawwa.
Uzuri shine misali a ga yau Hajiya Binta ta yi laifi, ba ta uzuri.
Haka ne.
Gobe ta yi, ba ta uzuri. Saboda shi ɗan adam, kamar yadda kika faɗa, tare yake bai shiga 10.
Kuma baka shiga cikin zuciyar mutum ka gani ba.
Wannan shi ne magana.
Wannan abin yana yi ba. Idan haka kiranmu da muke yi ga al'umma shine mu ci gaba da yi wa shugabannin mu addu'a ta alkhairi, amma ba ta akasin haka ba.
Haka yake. Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Kuma ana faɗa cewa in ma suka lalace shugabannin nan, mu fa za mu ƙara lalacewa, mu za mu sha wahala.
Kuma lokacin mu ya cika. Gaskiya ne. Allah ya ji kan marigayi, wanda za a gudanar da jana'izarsa a wannan rana ta Talata da misalin ƙarfe 2 na rana, kamar yadda sanarwa ta gabata.
Amin. Haka ne.
Baba Hukuma, lokacin mu ya cika cip cip.
Haka ne. To ba za mu taɓo maganar dan Lokaci ya cika.
Ai, lokacin mu ya cika, amma haɗa a shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
To insha Madalla.
To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa da shirin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe a Laraba, insha Allah za a ji mu da wani sabon shirin.
Insha Allah, insha Allah.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, suna na Binta Abba ya kasi da na jagoranci shirin nake cewa mu huta lafiya.